Alama ta 11, zuhurul ma'azif wa istihlaluha, bayyanar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe tare da halatta su. Bayyana su ba shine alamar ba, a'a, wanda zai zo ce halal ne ba komai. To wannan in har kun ji wani ya ba da fatawar ya halatta sauraron ɗan ƙwairo, ya halatta sauraron Mamman Shata, ya halatta sauraron Sani Ɗandawo, ya halatta sauraron ku, ya halatta jin music irin na ƙasar arna, mutum yana tafiya yana rawa ya sa headphone akai yana ta girgilowa haka kamar duk in kuka ji fatawar wannan ta bayyana, to an samu alama cikin alamomin tashin kiyama. Wani ya fito ya ce halal ne, alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi, Allah shi kare da a gare shi, yace sayakunu fi akhir zamani khasfun wa qazfun wa maskhun. A ƙarshen zamani za a samu khasfun.
Wanda duk baya jin waƙa yana cutar kansa. Wajibi ne ka samu waƙa mai daɗi wanda ranka yake so ka ji. Idan za ka ji waƙa ta Hausa wanda za ka ji ma'anoni, ka ji. In ko ba za ka iya jin wannan ba, ka ji kowace iri ce wadda zuciyarka take jin daɗi. Amma duk mutumin da baya jin waƙa to ya zalunci kansa, ko malami ne shi ko ba malami ba ne, ya zalunci kansa, domin waƙa ɓangaren rayuwa ce.